Wallahi baba. Waye? Sai baba, ashe ka hau sama.
Lado?
Eh, baba.
Lafiya kalau?
Wallahi da kunna ne wai za ta fara mun shirme. Ai baba. Gaskiya baba, ban san abin nan yana da daɗi ba. Amma baba, tun ina yaro me yasa baka koya min ba? Tun ina ɗan shekara 10 baba.
Lado kenan. Haba Lado. Ai wannan da kake gani ita ce zanga. Da a ce na san zaka so ta tun kana yaro. Tun kana ƙarami zan fara koya maka shanta.
Ai baba. Ai baba, gaskiya baba, ban san abin nan na da daɗi ba tun ina yaro. Baka koya min ba. Tun ina ɗan shekara 10? Haba baba.
Allah Lado.
Wallahi babu, wannan har wani daɗi nake ji fa tana shiga min cikin kwakwale na. Akwai nake jin labarai kawai suna zuwa fiyas fiyas.
Wannan da kake gani Lado, ita ce zanga.
Zanga.
Idan ka shata ko tafiya kake zaka ji kamar ana kiranka daga nesa can.
Baba baba.
Kak. Ai da na san za ta yi maka daɗi tun kana yaro zan koya maka shan.
Wallahi baba.
Amma yanzu kar ka damu. Amarya tana na da wani yaron ciki so nake in ta haihu. Ƙaninka tun yana ɗan ƙarami za a koya mashi ya sha ta kawai.
Alhamdulillah. Ai alquran a koya mai shine daidai baba.
Wannan wata irin magana ce nake ji haka? Wannan wani irin lamari ne? A ce yaro tun yana ƙarami yaro a ce za a fara koya mai shaye-shaye. Gaskiya wannan abu ban saɓe shi ba har ga Allah. Ka ni fa wallahi dole ka nika zaune kai a cikin gidan nan. Dan da haka ke in tafi gidanmu da ya fi min alheri.
Ka ji ta. Yar bakin ciki.
Ba komai. Dan shi kan shi bawan Allah nan dan mahaifiyarsa ta rasu ne shi yasa. Amma da mahaifiyarsa tana raye wallahi da ba isa koya mai wannan shaye-shayen ba.
Ka ji ta, yar bakin ciki.
Ai wani yaro ko koya mai shaye-shaye. Ka san abin da zai yi wa kenan. Ni wallahi so nake maka kai da tafi gidanmu.
Ladidi.
Me ne?
Wallahi ki bari a koya ma yaron nan ya san daɗi. Wallahi wannan abun.
Allah ya kiyaye. Kai kuma ka rufa min baki, kar ka sake ka gaya min ba daɗi. Kai ma da muke kana raye da wannan abu ya kasance da kai ba. Mahaifinka shi ya ɓata ka. Kana kallo gashi zai koya muku mugun abu da mugun tarbiyya.
Da kin san daɗin ta na aje shanyewa zaki. Ina ajewa ɗaukewa zaki ki rinka shanyewa ko ban sani ba.
Tun da ya koya min shi har yanzu cikin sha'ani nake Ladidi.
Allah ya maka albarka Lado.
Amin ya Allah baba.
Lado kai ne zaka gaje ni Lado.
Wayo baba, ai ni ne nan kaɗai. In ma yaron ta taki koya mai asaran daɗi ne. A'a, to shikenan tunda kin ci haka, mu ƙyale ta baba.
Rabu da ita. Ita ma da ta san daɗin ta in ta ga na ajiye ɗaukewa za ta yi ta shanye.
A'a.
Eh, ina gaba ɗaya gaba ɗaya lissafin ne.
Kai ne baka da sauran saya ba ne.
Ya Allah, ya ko wannan ne ko wata duka.
Ya kamata a ce an samu mana taban nan saboda ni ma mutum ne ya kwaikwai ka gane.
Eh mana.
Na mutane da kuma amma dai tunda dai ba ta da yawa sai a ɗan
Masa kai wa ka jawo ko. Kai ka fa gane mace kula. Ina zuwa.
Ranar ne ba ta.
Salamu alaikum. Sannun ku dai. Yawwa, ina kwanan ku? An tashi lafiya? Ku yi haƙuri za ku ganni haka. Ni baƙo ne. Taimako nake nema. Dan Allah kamar yadda Allah ya taimake ku ni ma ku taimaka mani.
Ma dai taimako ne. Ba matsala za mu taimaka.
Ku taimaka mani, taimako nake nema. Kun ga dai ni baƙo ne.
Za mu taimaka maka.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ai dama ai a duniya idan mutum ya ce yana neman taimako kamata ya a taimake shi. Na ji daɗi. Kun sani ba kowa ne zai ga baƙo ya ce zai taimake shi ba. Yanzu ba matsala, ina so zan wuce ne dama a taimaka min da abin da zan samu.
Taimakon da za mu yi maka shine zan aro maka baro a gida.
Na'am.
Ka riƙa haya. Ba kyauta zan baka ba, haya ne saboda mene ka samu ko kai maka sai naka.
Kaya kuma jago a kira ka.
Kana ji boy, abin da zai yi a ji a kuma a ramba amma ₦3,000 za ka riƙa biya duk sati.
Baro.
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 Wallahi saboda ana lokacin yanzu aiki ya kama, ana samun kuɗi da baro yanzu. Na san kai ma nan da
Kai, dakata da Allah. Ana ta zuba kamar 'ya'yan kanya. Ka gane maka kala da wanda zai tura baro? Ko dan ka ganni a haka, ina da yaro kaman ka. In baron ne ka tashi ku kuje ku tura baron mana. Za ka zo ka ce wani kuna da baro. Ni ne za ka kalle ni ka ce wani za ku bani baro? Ka gane kala da wanda zai tura baro? In baron ne mana ku je ku tura. Za ka zo ka ce ma wani wai ka sani fa ina da kaman ka a gida. Za ka zo ka ce wani wai za ku bani tura baro.
Kana da kamana a gida, taimaka maka zan yi, zan baka abin da za ka
Ka riƙe taimakon. Ka riƙe taimakon, bana so.
Da yanzu ga mu ga za ka yi na tiran taimake ka.
Na faɗa maka kai sai fa in dangane ka da mari idan ba tsoron ka nake ji ba. A'a, yi haƙuri malam, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, abin bai kai haka ba, Allah ba ku haƙuri. Zaman banza da gani ma ba ku da sana'a ne.
Eh, kai dumu.
Waye yan zaman banza? Mu din. Mu kake ce yan zaman banza? Boss, kana ji yana mana mu yan zaman banza?
Taimako zo ni a gare shi.
Wallahi banda ina ganin tsufan shi wannan sai ne mashi aiki. Kai kamar mu za ka duba ka ce mana yan zaman banza.
Ke duk abin da za a yi maki baki da godiya ne. Shine ni matsala na da ke. Idan kika yi sakaci kuma kina zaune zan aure wata wallahi.
Aure?
Ƙwarai. Ko ban isa ba?
A ne duba.
Wasa nake miki. Dan na riga na san halin ki. Yanzu nan zan iya in fita in dawo in cimma kin kulle ƙofar nan ki hana ni kwana a ɗakin. To a irin wannan lokacin ko mutum ya kwana a waje yanda ake tsananin damina nan ai sai ya kumbura. Zabe da Allah ya bar ni da ke.
Kai, sai baba.
Lado?
Eh, baba.
Me ya faru?
Wasu ne wannan. Wasu ne Abu.
Wasu?
Eh, wallahi.
Zauna, zauna.
A baba, a wa. Da a da baba. Da a a. Ka ci kawai. Ka baki.
Ka bani da su.
A a baba, wallahi ka bari.
To zo ka zauna, zo ka zauna.
Ba mai.
Zo ka zauna.
Yawa. Akwai kaya?
Sai aka samu natsuwa. Na sa a shana.
Ah.
Ka ji zo ki ɗauko ma a shana in kunna mashi.
In an da ɗauko min.
Ɗauko mashi a shana ɗaki mana. Ina ganin wasu sun birkita man shi.
Ina ga.
Wai, Ladidi har yanzu ina a shanan da wai?
A gida ban gani ba.
Ba ki gani ba kin tada ɗaki? Ya haƙuri Lado, ya haƙuri ga tana a juna ashe.
Yawa. Yawa baba.
Ta a bakin.
Ina yin gawa dan wala ina.
Ta, ta.
Ta min wata baba. Ta
Banza aikin waje. Ja, ja, ja mana ka ja.
Wallahi ina yin ka baba.
Wai me ya faru ne Lado?
Wani baba. Wallahi duk wanda ya taɓe ka a garin nan sai na ci kundin ubanka wallahi.
Gaskiya ne Lado.
Waje
Gaskiya ne Lado.
Kake faɗin wani duk wani tuwashi a zaka ji nawa aka yi? Yanzu da ka bi ka me yasa ka je ka tare da kanka ba?
Ka ji da baba.
Ya fita.
To ai shi ya san wa ya haifa.
Yar bakin ciki.
Kamar ya san waye A ina?
Jarumi ya haifa.
Kai rufa man baki Ladidi.
Ta, ka gaya mata baba.
Ina da Lado. Ba wanda nake jin tsoro kuma duk wanda ya taɓa ni sai na
Shi yasa na ga aka biyo shi ashe gida ya zo. Ba namiji bane ashe.
Kai, baba yana
Lado rabu da ita, zauna hankalinka ya kwanta, zauna.
Ta baba.
Zauna.
Baba.
Ko waye ne ya ce zai taɓa ka a garin nan, ka faɗa masa ni gatanka ne.
Ta.
Ni gatanka ne.
Ta baba.
In ya kama ɗauki yaro jefa a rijiya.
Eh, na da kai baba wallahi.
Ha? Har akwai ina raye kuma a ce kai.
Ma haka na gani.
Na gode Allah.
Ladidi ya bakin ciki ne fa.
Lallai ko na ga maza. Ni ko na ga maza.
Wallahi Ladidi
Shiga ciki ki rabu da mu.
Lallai ni na ga maza.
Ke da baki da komai a rayuwarki sai bakin ciki.
Tana ga mutane.
Allah ya sa ka gama da ni lafiya.
Amin ya Allah baba.
Allah ya sa ka gama da ni lafiya.
Amin ya Allah baba.
Da zan fita ne ma na fasa. Aikin banza, bari in zauna.
Wallahi baba, ba da in shiga in huta in yi bacci.
Ina za ka je kuma?
Eh?
Eh, ga ɗakin ka can.
Oke, ɗaki na ne can. Sai baba. Ba da
Yaro kuma?
Ba da dawo baba.
Gidan uban naka kake so ka je? Dan banza fuska kamar an kwaɓa toka.
Ka san Robi maci amana ne. Ba wuyan sai ya ba yaron nan kuɗi ya sa yaron shi kuma bayan an shi.
Ni yanzu ko umarnin ka nake jira.
Ya zama dole yanzu ka je da kai da buhu.
Yaya na biyo mana. Wani bako a gidan mai gari. Baya sallah, baya labi. Sai dai manyan matan yan gari.
Kuma dole ka je da kai da buhu yanzu. Ka je ka tare shi a hanya. Ku je kawai.
Gida da ka shi mana.
Ku je kawai. Ba ku je mana wai.
Koya min sha kuma shaye-shayen wannan taba, ai ka koya min hakin haihuwa. Ai ban san tana da daɗi ba wallahi, sai da na san daɗin ta kuma yanzu ai ba wanda ya sai hana ni. In ba ke wallahi zan iya mutuwa. Na ma gaya maka.
Haba Lado. Ai wannan da kake gani ita ce zanga.
Ai abin da yake ranka da wanda yake raina ba ɗaya ba. Amma ka bari in yi shawara sai in ga abin da zan yi.
Ta, alhamdulillahi yanzu gari ya gyaru.
Na san za ka so ta tun kana yaro. Tun kana ƙarami zan fara koya maka shanta.
Lado na Fati.
Kawai ina ga yamma da dariyo. A tun da Fati da hankalin ke dawo kaina. Idan kowa ma a garin nan ke
Kai, eh baba.
Lado?
Eh baba.
Me ya faru?
Wasu ne wannan? Wasu ne nan? Wasu ne wannan?
Zauna, zauna ne.
Lado na Fati.
Ladidi! Sai ki je ki dinga wannan baccin rana naki mare amfani.
Fati ma'aikata ne sun zagaye garin nan da su. To ya zan yi da ke?
Hello oga. Sun faƙi ba mu kayan nan oga.
Lado na Fati. Jiya mai ba da taimako, ina wanda suke fama da marar lafiya a gida, to su zo insha Allahu za a dace a wannan guri. Ina masu fama da tsohon sanyi, ina masu fama da infection, insha Allahu ku zo wannan guri. Hajiya mai ba da taimako tana ba da taimako da yardar Allah kuma ana samun lafiya. Darajar manzon Allah, duk wanda ya zo wajen nan gurin Hajiya mai ba da taimako da yardan Allah ana samun lafiya. Ina masu fama da ulcer, ina masu fama da ciwon dauji, insha Allah ku zo gurin Hajiya mai ba da taimako da yardar Allah ana samun lafiya. Ina wanda matansa ba ta haihuwa, ina wanda mijinki baya haihuwa, to da yardar Allah in kuka zo gurin Hajiya mai ba da taimako za a samu taimako da yardar Allah. Ku zo ku garzayo. Wani ciwo da yake faruwa da ɗan adam sai da Allah ya maganinsa. Insha Allah dukkan wani ciwo da kuke fama da shi kuma Hajiya mai ba da taimako magana da yardar Allah za ku samu lafiya a kai. Ko da kana gida ne, ko da ka zo wajenta ne, idan kana gida ne ma za a turo ma da magani. In kuma za ka samu zuwa wajenta, za mu aje muku lambobin wayanta da za ku rinka samunta don ku samu dukkanin bayanai a wajenta.
To shine muka zo muna neman
taimako. Allah ya taimaka mana. Ubangiji ka mana. Amma za a kawo shi nan insha Allah ba aikin wani, aikin Ubangiji. Ubangiji shine mai yi. Mun yi da yawa.
Ciwo ne na ɓarin jiki haka.
Ubangiji shine mai aikin shi.
Baya aiki daga kwanciya sai kwanciya sai dai a yi mai.
To mun warkar da yawa irin wannan. Al'adam da yawa mun warkar da su da yawa.
Taimaka mana malam.
Wanda za ka yi aiki da bawa fitsari nan kashi nan komi sai an yi ma bil'adamu. Bisa ga wannan lalura ta same shi kuma Ubangiji Allah ya warkar da shi. Mun yi su da yawa irin wannan. Ba na shakka shi wannan aikin. Ba na fargabar shi kuma ni ba na faɗin gaba. Aiki na ne. Allah shi ya ce in yi shi ya ɗora ni sama akan wannan aikin. Kuma kin ga wannan aikin da aka sa ni a bisa gare shi an ƙara mana ƙarfin aiki bisa gare shi da yadda Allah. Ni Malam Abubakar ni ne mai aiki, sai yayana Malam Abdullahi. Ni ne mai aiki, Umari na aiki, Maryam na aiki, Maimunatu na aiki, Dan Gwari na aiki. Kin sa akwai aiki bisa niyya aiki ko? Babu insha Allah. A samu ciki kwantacce ya kwanta a ce an yi an yi bai tashi ba. A zo wajen Malam Abubakar insha Allah. Allah shine mai warkarwa amma ba ni ba. Allah shine mai warkarwa amma ya ce mu zo mu yi, mu taimaki al'umma. Ya sako cuta, ya sako maganinta.
Ya sako farare, ya sako baƙaƙe. To sai ya sako mu farare mu zauna mu taimaki al'umma akan baƙaƙen aljanu da suka addabi mutane. Miyagu sun addabi mutane. To za mu iya yi da su. Amma Allah shi yake cewa mu yi wannan aikin, ba mu ba.
A dole a gode muku tunda mun karɓa mun ji daɗi.
Sarki Allah. Ubangiji ya mana taimako.
To amin malam.
Wanda ya kawo ku wurin nan a yi maku hanya wurin nan, zuwan shi na alkhairi, Allah ka tabbatar min da alkhairi bisa.
To kun ji bayanai daga bakin Hajiya mai bada taimako. Insha Allahu dukkan wani cuta sai da Allah ya maganinta. To in Allah da kuka zo gun Hajiya mai bada taimako, in Allah da dukkan wani ciwo da ake fama da shi, insha Allahu za a samu maganin shi. Ga mai dukkanin wani sanyi da ke damun ka, duk kowane irin sanyi ne, ka mata magana, insha Allahu za a samu magani kuma za a dace da yardar Allah. Sanyi magana da ita, ga nambobin wayanta nan mun aje maku. Don haka in Allah da dukkan garin da kake, dukkan inda kake, kana buƙatar maganin, za a aiko ma da shi. Don kuma kana buƙatar ka zo, muna nan ne Zaria, Kaduna State, Igabi Local Government. Insha Allahu idan kuka zo akwai wani gari ana ce masa Kamfanin Fati. In Allah da anan za ku samu Hajiya mai bada taimako. Da yardan Allah za ku samu wannan dukkanin magungunan da kuke buƙata.
Budurwa babu saurayi, in ya zo ya tafi ya yi shiru bai dawo ba, akwai baƙin iska wanda ke
Nigeria kake, a Nijar kake, a Chad kake, a Kamaru kake, a Libya kake, a dukkan wani ƙasa kake, insha Allahu Hajiya tana bada taimako. Da yardar Allah za a kai ma shi har inda kake. Don kuma kana da dama za ka iya zuwa ka same ta. Ga lambobin wayanta nan mun aje muku. Mutane da yawa sun ansa kuma sun yi godiya, sun ƙara sun gode wa Allah saboda sun ji daɗin maganin Hajiya mai bada taimako.
Mai gida, a dakace shi, mai gida zai iya zuwa a kowane lokaci.
Za ku jawo Rodin ne.
A ba haka bane mai gida. Ba haka ba shi.
Sai mai gida, sa'a dai mai gida. Sa'a dai mai gida. Sako ya riga kammala mai gida. Ya ba da
Ya ba da kuɗi ya lissafa. Zauna nan ne kula da shi. To ina kayayyakin ya baka ruwan kaya cika
Na da raguwan kaya mai gida, na da raguwan.
Lissafa su. A cikin nan jikin nan kayan nan tana da kyau kuwa?
Ita ne mai gida. Bai musanya ta ba mai gida.
Lallai normal ne.
Gida, kuɗin ne sun cika.
A no, duk ɗaya bayan ɗaya kawai daga banki suka ce sun cika. Ya sun kai?
Ai mai gida, sai da muka ja da kaddama da shi.
Sun kai 500 ɗin ko?
Sai da muka ja da kaddama da shi. Na ce in bai ba da kuɗin nan gaba ɗaya ba, rodi sai ya ƙaru.
Ko ina samun ido ake. Kuma ni ɗan ɗan ne ƙirji ne. Kun gane cewar abubuwan nan sai ga lamari Allah. Maza maza ku abin nan kayan bandin ma yankin ana jin shakka na bani saboda dai kawai dai kan
Haka ne mai gida, haka ne mai gida.
Gari ne ku haɗa kayan, ku haɗa kayan, ku haɗa su, ku haɗa su. Ya na zalika.
Ya tura wa leta ba.
Dare na ce ba kai ne ne kuma kayan ninka ba ne?
Gida, letan nan gaskiya babu. Sai jagwa ku duba su.
Duk ba leta a cikin su ne?
Ai ba leta.
A ce in ba ku leta a ce wai kun yadda ita. To me ya aka yi kinan?
Gida, ba yadda ita aka yi ba, san ta faɗi ba ne.
Nan ga kiyaye ba. Wannan kwari ne.
Wallahi yar gidan Malam Aminu mai masara ne mai gida. Kuma gaba ɗayan ya talauce ne da Yar nan bayan layi ne mai gida.
ko goma ne ko ƴan ran.
Ta beautiful wallahi mai gida ko da kadda yin
Dariyo. Da ƙasar man da ita.
Gida, yana son magana da kai. Mai gida, ba ki san shi ba ne, ga ita. Ɗan ɗan mai gari ne, waye bai san shi ba a garin nan? To je ki gan shi.
Irin makamantan nan kai su kuma da su da Allah. Ku buɗa mana. Kun zo da wasu motoci kuma su kwata kuma kan da Allah.
Sai mai
A kai wallahi kunya ma nake ji.
Na a wuce haka ne.
Ko kina jin tsoro ne? A wani gida yake a nan ƙauye? Gidan waye?
Gidan Malam Aminu ne.
Malam Aminu mai zuwan masara?
Mai sai da masara.
Mai sai da masara? Oh, sai tukunna Malam Aminu da na sani koko da yi wani akwai wani Malam Aminu?
Malam Aminu dai da ka sani ne.
Na gane baby, na gane baby. Gari. Gaskiya dai ni dai yanzu kawai da kiman ne kawai. A cikin zuciya ta ne da muke. Ya sunan ki ne?
Sunana Fatima.
Kai. Aji babban suna. Allah sunan yayi. To ba damuwa dai yanzu ki da mutum ga yanzu na tare ki akan hanya kuma kin san da yake wannan harkan ƙauyen namu akwai ɗan sa ido sosai. Kun gane ai? Kar ki damu. Kawai ki min kwatancen layin naku kawai sai in shigo. Kun gane?
Ina da saurayi ne.
Me?
Ina da saurayi.
Saurayi? Shi waye saurayin a duk faɗin ƙauyen nan waye shi ko a wajen garin nan gaya min shi ɗan ina ne shi ɗan gidan waye shi?
Sunan saurayi na Lado.
Lado? Kai kina jin masu nan ke kin san wannan ai sunan ragwage ne. Lado? Ke in ban da ma mutuwan zuciya ya mutu kamar ki a ce kina wani soyayya da wani wai Lado? Shi waye Lado ɗan nan waye shi?
Haka nake son shi.
Ba dai wannan ɓarawon kajin ba ko wanda na sani ba ko ɗan Ladon nan wani mai ɗan wa yake da suna wannan wanda ya san garta haɗin ne yake mishi wani saka-sakan nan. Eh?
Haka nake son shi.
To ya ma sunan mahaifin ɗan gidan Idi Ƙaura ko? Allah ya ki da Allah kina jin ma wannan ai rago ne da Allah daga sha mahaifin nashi wa'annan ba sa yi wa'annan ragwage ne Allah kale su. Eh. Yarinya ba ta sani ta ba kin taka karki da mu. Mu sannan a hankali wannan ƙwaranci ne kawai mu na mu bare mu na amma muka zo bare mu ai mu za mu lalata rayuwar ki ne kawai kike da mu kawai kwantar kawai soyayya ce fa.
Mai gida, yadda kake son talelan gayan nan wannan yarinyar ya ta riga gama wannan ta ce Lado take so. Ƙarya ne wallahi mai gida, ka dube ka fa Dogo ko can ka fita mai gida, ka yi haƙuri mai gida, afuwa afuwa
ba an nuna mace kwaranta. fari mana da afuwa afuwa ne amma ka gane ku wannan ɓarayin kwaranta ne wannan mata ba a nuna musu wannan.
Ai mai gida ka gane wata zuba sai an nuna musu.
kwantar mana Kwantar mana mace ne ai ka sani hannun hagu aka yi ta ba na ba. In da namiji ne mu gwada mishi daman ta fi kara dama ta hagu amma wannan sai an yi sa hankali.
Haka ne. Za mu haɗu da Ladan, za mu haɗu da Ladan, wallahi sai ya ga aiki mai gida.
Wannan ai da bulala kawai kawai za ka fara.
Ya da shi
Alhamdulillahi yanzu gari ya gyaru, irin sace-sacen da ake yi yanzu ba a yi. To.
Mai gari, Allah ya baka yawan rai.
Ba liman kana.
Kuma akwai matsala guda ɗaya a garin nan.
Wacce iri kenan?
To in dai har inda matsala kar ka saka ce ka faɗi ta. A'a. Waziri ba da kai nake ba. Ba da mai gari.
Ƙyale shi ya maganarsa.
Wato mai gari a garin nan idan za a gyara yaronka to gari zai yi lafiya. Amma ko ba in ba a gyara yaronka ba wallahi gari ba zai yi lafiya ba.
Ai shi malam liman ranka shi daɗe ba zai fasa wannan munafurci da yake yi ba. Duk abin da za a ce gashi ya shafi ɗan ɗanka shi yake fara kawo ƙorafi domin ya ga kushe ɗan ɗanka. Kuma tabbas malam liman wannan abun da kake yi ina mai tabbatar ma kuskure ne, saboda idan baka yi wasa ba lalle alaihim za a kore ka daga cikin fadan nan. Ba don saboda komai ba, saboda an naɗa ka a matsayin liman a garin nan, ba don saboda komai ba, saboda mu ka riƙa goyon bayan mu. Amma dan ne idan abu ya faru da ɗan ɗan ranka shi daɗe sarki sai ka riƙa kawo ƙorafi.
Aikin Allah muke fa.
To mu za
limamai aikin Allah muke.
To mu za To mu aikin To mu aikin wa muke?
aikin masarauta ba. Allah taimake ka.
Mu aikin wa muke? Aikin shaidanu muke, ranka shi daɗe? Mu ma ai aikin Allah muke yi a nan. Kawai kai ka saba wannan munafuncin naka da kake yi ne.
Ashe kai wannan liman munafurcin naka ba za ka daina ba?
Allah ya taimake ka, mu gaskiya muke faɗa.
To mu ƙarya muke yi kenan.
To abin da Allah ya faɗa mu shi za mu faɗa. Haka kuka ɗora mu akan wannan limanci. Haka ba za mu yi son rai ba.
Abin da waziri yake faɗa baka ji ba kenan.
Allah ya baka rawar.
Duk abin da za mu faɗa a cikin fadan nan baka amfani da ita. Sai dai duk abin da muka ce a abin da bai kamata ba ka ringa kawo sukan ɗana a cikin garin nan shine daidai a wurinka. To ba zan iya ɗauka ba.
Allah da zamanin sarki. Na yau da asuba na duba ɗaki na ga wanga masara ba an sace mun jibga jibga guda huɗu.
Malam Ali, duka yaushe kenan?
Yau da asuba ne, ranka ya daɗe malam sarki. Ina leƙuwa na ga wanda suka yi satan nan da dare da asuba.
Malam Ali, muna tunanin gari ya gyaru, amma kuma yanzu ka zo da magana an sace maka masara har buhu guda huɗu. To amma waye?
Sarki, ai ɗan ɗanka ne. Dan da shi da jama'a na gani sun zo sun sace min masara. Kai Malam Ali, dakata. Na lura irin ku ne a garin nan kuke kawo munafurci wanda ba kwa son ci gaban gari. Kowace bora uba kuka ɗigo sai ku ce yaron sarki. Shi yaron sarkin nan me ya tsare muku ne a rayuwanku? Duk irin ku ne na fahimta irin munafukan garin nan wanda ga baki ɗaya ba sa son ci gaban gari. To ina so ka gane, daga yau da yau idan ka kare yi wa yaron nan sharri a garin nan, ina tunanin za ka tattara kayanka ka bar garin nan gabaki ɗaya. Sabida ko ba ka mai gari?
Ƙwarai da gaske.
Sabida na lura yaran nan sun mutanen garin nan sun sa yaron ka a gaba. Sun riga da sun sa yaron ka a gaba.
Ranka ya daɗe. Ya kamata ku yi aikin Allah a nan. Bai kamata Malam Ali ya kawo ƙorafi na an mai sata kuma yaronka ne kuma a ki ɗaukar mataki ba. Kaga ba a yi adalci ba. A yi dai aikin Allah.
Hattara malam liman. Na lura liman kana da shaida, kana da yakinin cewa ɗan ɗan sarki shi ya sace wannan abun? Kai wallahi miyan ka ku ta ƙare a wannan fada fa. Ai na san cewa wallahi sarki in bai ka in abun da nake so da kai ka gane wani abu. Wannan abu magana ba naka ba ne, namu ne tsakanin da sarki. Ko ba gaskiya ba?
Magana zalunci ba.
Dakata. Wai Malam Liman, kai ne ka kawo ni fadan nan ko ni ne na kawo ka?
Allah ya taimake ka, kai kawo ni. Amma ga danai ka kawo ni.
Yanzu waziri, da kake so a yi da Malam Ali?
Yawwa. Malam Ali, ka tashi. Uzurinka da ka zo da shi ba za mu karɓa ba. Wannan batun da ka zo da shi ƙarya ne, saboda haka ka tashi ka ba mutane wuri, ba za mu karɓa uzurinka ba.
Yanzu haka ake domin Allah haka za a yi na kawo ƙara a ce a Wallahi ba zai yi ba wannan, ai ba haka ba ne, Allah ya ce wallahi.
Tashi ka ba mutane wuri. Sai mu kace Allah isa.